Wasiƙar Man Huda Huda ta yau ta fara da faɗin a yi gaskiya, a ji tsoron Allah, a kuma tausasawa na ƙasa. Wannan ita ce nasihar da na yi wa wasu almajirai na lokacin da suka zo ɗaukar karatu bayan sun kammala ɗaukar darasu. Muna tattauna al'amuran yau da kullum da kuma irin halin da al'ummarmu ta shiga, musamman a yankin arewacin wannan ƙasa, na rashin girmama shugabanni da kuma rayuwar nan irin ta idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Malam ya ce irin wannan karin magana ya saɓa wa tarbiyya da koyarwar da aka ɗora mu a kanta ta 'yan uwantaka da sanin mutunci da girmama juna. Mutane suna son a yi gaskiya amma ba sa son su kwatanta ta a cikin mu'amalarsu ta yau da kullum. Suna buƙatar a yi musu adalci amma ba sa son su yi adalcin. Irin wannan rayuwa a zamanin yau ta kasance mai matuƙar wahala, sai ma ka kasa gane inda bakin zaren ya ɓace. Malam ya ce a shekarun baya mutumin arewa shine abin koyi a ƙasar nan, musamman ga al'ummar sauran yankunan ƙasar. An ɗauki ɗan arewa a matsayin mutum mai gaskiya da amana da yakana da kawaici, maras kwaɗayi, mai ganin girman na gaba. Amma kash, a yanzu waccan tarbiyya da muka tashi da ita ta gushe. Ko menene dalili? Ku da kuke sauraron wannan wasiƙar ku za ku bani amsa. Malam ya ce al'amarin rashin gaskiyar nan fa nema yake ci mu da yaƙi, tun daga kan shugabanni masu madafun iko zuwa malamai masu wa'azi, masu kuɗi da talakawa, yara da manya. Rashin gaskiya ya shiga zukatan kowa. Babu abin da zai baka tsoro kamar yadda zaka ga malami na addini ya kalmasa gaskiya domin ta yi daidai da ra'ayinsa ko biyan buƙatarsa ta duniya. A kwana-kwanan nan wani amini na ya bani labarin cewar akwai malaman da 'yan siyasa suke ɗauka sojan haya su yi amfani da su wajen cin mutuncin abokan adawarsu na siyasa a lokacin karantarwarsu. Malam Huda Huda ya ce idan dai har hakan gaskiya ne, wannan ba ƙaramin cin amanar ilimi ba ne. Malamai da aka san su da tsage gaskiya da tsoron Allah bai kamata su miƙa wuya ga 'yan siyasa ba, waɗanda da yawansu ba su san girman alkawari ba, balantana faɗin gaskiya da aiki da ita. Kamar yadda na faɗa, a wannan zamani namu rashin gaskiya ya yi yawa daga kan talakawa zuwa masu mulki, daga malamai da 'yan kasuwa, babu inda za ka duba rashin gaskiya bai samu gindin zama ba. Malam Huda Huda ya ja dogon numfashi ya ce wata rana wani abin takaici, ya je wani ɗaurin aure, an kawo goro da alawa an zuba a faranti domin rabawa jama'a. A kan idona wanda aka bashi ya yi rabon ya cika hannayensa biyu ya zuba a aljihunsa, ya ƙara cikawa ya sake zuba wa aljihunsa, daga nan ya fara rabawa mutane ɗaiɗai zuwa biyu. Kuma hakan ta faru ne a idon mutane, babu wanda zai ce masa uffan ko kuwa ma a nusar da shi cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Hasali ma duk al'ummar da ake nuna rashin gaskiya a gabansu suna ganin ba komai ba ne, to ko shakka babu al'ummar tana cikin gadari. Shi wancan mai rabon goro da alewar ɗaurin aure a tunaninsa in jifa ya wuce kansa ya faɗa kan kowa ma, wato dai tun da shi ya kwashi nasa kowa ma ya rasa. Babu tunanin cewar duk wanda ka gani a wajen ya kamata a ce an ba shi rabonsa tun da kowa ma gayyatarsa akai. Malam ya ce a ƙarshe ma dai rabon sai ya zamo ana nuna bambanci tsakanin masu alamar hali da talakawa. Wannan fa ita ce rayuwar da muke ciki yanzu. Rashin gaskiya ya shiga jini da tsokar mutane, ba a iya ganin rashin gaskiya a matsayin laifi. Sanin kowa ne a kasuwanninmu a yanzu, daga yin algus zuwa sai da rababbu ko lalatattun kaya da ɓoye aibin kaya a wajen sayarwa, wato kashin dankali ya wanzu. Je ka ofishin gwamnati da hukumomi sai abin da ka gani. Man Huda Huda ya buga misali da yadda ake kyarar marasa lafiya a asibitocinmu, ko kuwa halin da makarantunmu suke, yadda abubuwa suka lalace. Shin kowane hanyoyi kuke gani za a bi domin dawo da martabar mu ta gaskiya da son juna da tsoron Allah a harkokinmu na yau da kullum? Sai na ji daga gare ku. A nan Man Huda Huda nake ce da ku na barku lafiya.